Jamhuriyar Nijar ta ayyana zaman makoki bayan harin ta'addanci ya hallaka mutane sama da 40. Haɗarin jirgin sama mai saukar ungulu ya halaka mutum guda a nan Jamus. Jamus, Faransa da Burtaniya sun nemi a koma tattaunawar zaman lafiyar Gaza. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3 sakamakon kisan fararen hula 44 da 'yan ta'addar ƙungiyar IS suka yi a yankin kudu maso yammacin ƙasar tare da jikkata wasu 13. Sanarwar da ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ta fitar ta gidan talabijin ɗin ƙasar ta ce harin na ranar Juma'a ya faru ne a masallacin Fambita na ƙauyen Kokuru bayan 'yan ta'addar sun yi wa masallatan ƙawanya ɗauke da makamai suka buɗe musu wuta. Haka zalika maharan sun ƙona gidajen jama'a da kuma kasuwar garin da ke dab da iyakar Nijar da Burkina Faso da Mali, inda gwamnatin ƙasar ta sha alwashin zaƙulo maharan don hukunta su daidai da abin da suka shuka. Rundunar 'yan sandan Jamus ta tabbatar da mutuwar wani mutum mai shekaru 51 sanadiyar haɗarin jirgin sama mai saukar ungulu da yake tuƙawa wanda ya faɗo a kusa da birnin Bonn, yayin da 'yarsa mai shekaru 6 da ke tare da shi a ciki ta samu tsira bayan tsallake rijiya da baya. Jirgin ya taso ne daga yankin Hangela da yammacin Juma'a kafin faɗuwarsa, inda ya kama da wuta. Nan da nan jami'an kashe gobara suka kashe wutar, aka garzaya da 'yar ƙaramar yarinyar da aka samu zuwa asibiti don bata kulawar gaggawa. Jami'an bincike sun fara nazari don gano musabbabin haɗarin. Shugaban Amurka Donald Trump ya soke izinin zama ɗan ƙasa ga mutane 532,000 tare da basu wa'adin makonni su fice daga ƙasar. Mutanen da wannan matakin kora ya shafa sun fito ne daga ƙasashen Cuba, Haiti, Nicaragua da kuma Venezuela, waɗanda suka shiga Amurka a cikin shekarar 2022 ƙarƙashin wani tsari da tsohon shugaban ƙasar Joe Biden ya amince da shi. Wannan ne na daga cikin ƙudurorin da Mr. Trump ya sha alwashin cimmawa a lokacin yaƙin neman zaɓe, lokacin da yake ƙoƙarin komawa kan karagar mulkin ƙasar zango na biyu, bayan fara shi tun a zangon mulkinsa na farko. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasashen Jamus da Faransa da Burtaniya sun bayyana hararen da Isra'ila ta koma kaiwa Gaza a matsayin koma baya a ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya tare da sako mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su. Sanarwa haɗin gwiwa da ƙasashen uku suka fitar ta nuna alhininsu kan asarar rayukan da ake samu yanzu haka sanadiyar hararen Isra'ila na baya-bayan nan, tare da nuna damuwa kan halin da fursunonin da Hamas ke riƙe da su ke ciki. Wannan na zuwa ne bayan da ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya yi barazanar cewa ƙasarsa za ta mamaye yankin zirin Gaza baki ɗaya. Ƙasashen Japan da China da kuma Koriya ta Kudu sun tabbatar da gudanar da ayyukan haɗin gwiwa don cimma matsalar warware takaddamar da ta jima tana dabaibaye zirin yankin baki ɗaya, musamman batun makamashin nukiliya. A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da ministocin harkokin wajen ƙasashen uku suka gudanar, sun bayyana aniyarsu ta fuskantar matsalolin ƙarancin haihuwa da kuma tsufa da al'umma suke fuskanta, har ma da annoba da ka iya tasowa. A jawabin da ya gabatar, ministan harkokin wajen Japan Takeshi Iwaya ya ce shi da takwararsa na China Wang Yi da na Koriya ta Kudu Cho Tae-yul sun amince da yin aiki tare don tunkara barazanar makaman nukiliya da makwabciyar Koriya ta Arewa ke musu, wanda kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nemi a dakatar da ƙera makaman. Haka zalika ministan harkokin wajen na Japan ya nuna adawa ƙarara da ƙasarsa ke yi da yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine. To ƙarshen labaran duniyar kenan, kada ku manta kuma za ku iya bibiyan mu kai tsaye ta shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗarmu a ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. Yanzu kuma za mu je ga sharhunan bayan labarai. Ai saurari lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
Sojojin Sudan sun sake ƙwace iko da fadar shugaban ƙasar da ke birnin Khartoum. Ba zato ba tsammani shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi da takwaransa na Rwanda Paul Kagame sun gana a birnin Doha na ƙasar Qatar a ranar Talata.
'Yan kasuwar shanu da masu ruwa da tsaki a harkokin kiwo sun koka kan yadda kasuwancinsu ke tangal-tangal a shiyar arewa maso gabashin Najeriya. To madalla. Bayan kwashe shekaru 2 da ƙwace iko da fadar shugaban ƙasar Sudan da rundunar karta kwana ta RSF ta yi, rundunar sojan ƙasar ta yi nasarar sake ƙwace fadar da ƙarfin tuwo daga RSF, lamarin da ke buɗe sabon babi a rikicin da ke barazanar darewar ƙasar gida biyu. Wakilinmu na ƙasashen gabas ta tsakiya Mahmud Yaya Azare na ɗauke da rahoto.
Tashoshin yada labarai na ƙasashen duniya da shafukan sada zumunta dai sun yi ta nuno dakarun sojin na Sudan suna ta shagulgula da sujadar murna a farfajiyar fadar shugaban ƙasar da ke tsakiyar birnin Khartoum. Lamarin da kakakin rundunar sojin ƙasar ta Sudan Nabil Abdullah Ali ke cewa.
في ملحمة بطولية خالدة.
Ya ce bayan wani gagarumin gumurzu da baradanmu suka yi wanda ba za a taɓa manta da su a tarihi ba da 'yan ta'addan RSF a fadar shugaban ƙasarmu, a yanzu mun yi nasarar markaɗe su da ƙwato ikon fadar. Al'ummar Sudan gaba ɗaya sun cancanci yin murna da farin ciki. Wannan nasarar tamu kuma ba za ta kammala ba har sai dakarunmu sun karafɗe ilahirin Sudan, sun kuma markaɗe da tsarkake ƙazantar da 'yan ta'addan iyalan Daglo da 'yan barandansu suka baza a cikinta.
من دنس الميليشيا الدقلو الإرهابية وأعوانها.
Fadar shugaban ƙasar da ke tsakiyar birnin Khartoum, wacce rundunar kai ɗaukin gaggawan RSF ta yi nasarar ƙwace ta kwanaki 3 kacal da fara boransu. Lamarin da har ya kai ga shugaban rundunar sojin ƙasar ta Sudan Janar Alburhan ya shiga wasan bera da kuliya da mayaƙan. Sake kwato wannan fadar a yanzu wata manuniya ce ga nasarar da Janar Burhan ɗin ya yi wajen haramta babban abokin hamayyar tasa, madugun 'yan tawayen ƙasar Janar Hemeti Dagalo, kwatar mulkin ƙasar ta Sudan da mulkarta da ƙarfin tuwo, duk da cewa hakan ko kusa baya nufin nasarar lalata sabon shirinsa na raba ƙasar gida biyu, kamar yadda Dr. Mansur Tahir, wani mai fashin baki kan lamuran ƙasar ta Sudan, ke faɗi.
اعتماد قوات الدعم السريع على المرتزقة.
Dogaran da rundunar RSF ke yi ga mayaƙan sa kai da sojojin haya daga ƙetare, game da tallafin da yake samu daga wasu ƙasashen ƙetare da ke son da Sudan biyu, kan iya sanya ni yin amannar cewa har yanzu da sauran rina a kaba a ƙasar ta Sudan, domin hakan na nufin shirin raba Sudan biyu zai tabbata. Janyewar dakarunsa daga fadar mulki da ke Khartoum a yanzu na nufin ƙara ƙarfinsa da baza ikonsa a babbar tungasa da ke Darfur.
أي دارفور في سبيل بسط نفوذها.
Kadan dai ana iya tunawa, a makonni biyun da suka gabata ne 'yan tawayen na RSF suka ayyana kafa gwamnatin wucin gadi da za ta fara aikinta daga ƙetare, biyo bayan taron da suka yi da 'yan siyasar ƙasar ta Sudan da ke goyon bayan su a wani taron da suka yi a birnin Nairobi da ke ƙasar Kenya. Ko da yake, kamar yadda janar mai ritaya na sojin Sudan Jalal Abbas ke gani, jan dagar da mayaƙan RSF ke yi a yanzu a yankin Darfur manufarsa ba neman dara ƙasar biyu ba ne. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To madalla. Ba zato ba tsammani shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi da takwaransa na Rwanda Paul Kagame suka gana a birnin Doha na ƙasar Qatar a ranar Talatar da ta gabata kan rikicin ƙasashen biyu. Sai dai ana dasa ayar tambaya kan yadda Qatar ta yi nasarar zaunar da shugabannin biyu a guri guda a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, bayan duk wani yunkuri na shugaban Angola da Tarayyar Afirka ta naɗa a matsayin mai shiga tsakani ya ci tara. Muhammad Tijjani Hassan ya yi nazari kan wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ƙasar Qatar na da hulɗar tattalin arziki ta ƙut da ƙut mai matuƙar mahimmanci a tsakaninta da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da kuma Rwanda. Lamarin da ke zama makami a gare ta domin samun ƙarfin faɗa a ji a kan shugabannin ƙasashen biyu a inda wata diflomasiyar ta gaza. Misali, a Rwanda, Qatar ta mallaki kashi 49 cikin 100 na kamfanin jirgin sama na Rwanda Air da ƙasar ke dukan ƙirji da shi. Sannan kuma ta saka hannun jari na kashi 60 cikin 100 domin gina sabon filin sauka da tashin jiragen sama na Bugesera da ke a tazarar kilomita 25 da Kigali, babban birnin ƙasar. Haka zalika, Qatar ɗin na kuma saka hannun jari a fannoni da dama a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo.
Duk da cewa ma China ta kasance babbar abokiyar hulɗar ƙasar a lokacin mulkin Joseph Kabila daga 2006 zuwa 2018, amma bayan zuwan Felix Tshisekedi kan madafun iko, ya karkata zuwa sabbin abokan hulɗa daga yankin Gabas ta Tsakiya, musamman ma a wa'adin mulkinsa na farko. A wannan lokaci ne DR Congo da Qatar suka ƙulla yarjejeniyoyi da suka mayar da hankali kan samar da ababen more rayuwa da gina filayen sauka da tashin jiragen sama na zamani da kuma samar da tashoshin jiragen ruwa. Beverly Ochieng ta cibiyar nazarin harkokin ƙasa da ƙasa reshen Afirka ta ce wannan ba shine karan farko ba da Qatar ke shiga tsakani a rikice-rikice da ke kunno kai a nahiyar Afirka.
Qatar's involvement comes as a bit of a
Ta ce lalle shigar Qatar domin sulhunta wannan rikici ta zo da mamaki. Amma idan aka duba ta wani gefe, ƙasar Qatar ɗin na taka rawa a tattaunawa da dama da ake yi domin samar da zaman lafiya, ciki kuwa har da nahiyar Afirka.
dialogue initiatives, some of which are also on the continent.
Sai dai wasu masana na hangen Qatar a matsayin ƙasar da ta sallama Afirka da nufin zawarcin sabbin abokan hulɗa don ciyar da manufarta gaba ta faɗaɗa ƙarfinta na tattalin arziki, wanda a can baya ya dogara da iskar gas. Yvon Muya, malami a sashen nazarin rikice-rikice a jami'ar St. Paul da ke Ottawa a ƙasar Canada, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
The Qatar's wealth
Ya ce tattalin arzikin Qatar ya dogara ne akan iskar gas, amma yanzu ƙasar na son faɗaɗa hanyoyin bunƙasa tattalin arzikin nata, kuma waɗannan ƙasashe da ke yankin manyan tabakuna na da ɗimbin arzikin ma'adinai masu mahimmanci waɗanda babu shakka ke jan hankalin masarautar ta Qatar. Misali, Qatar na saka hannun jari wajen gine-ginen filayen sauka da tashin jiragen sama da kuma tashoshin jiragen ruwa a DR Congo a ƙarƙashin yarjejeniyoyin da suka rattaba, haka ma a ƙasar Rwanda.
two countries, but also with Rwanda.
To amma saɓanin yadda wasu ƙasashe ke muradin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da ke zama ginshiƙin tattalin arzikin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, da alama har yanzu wannan fanni bai fara jan hankalin ƙasar ta Qatar ba, sai dai Kinshasa na ɗasawa sosai da haɗaɗɗiyar daular Larabawa a wannan fage. Amma duk da haka, ta hanyar haɗa Tshisekedi da Kagame a kan teburi guda, Qatar na neman ƙarfafa tasirinta a fagen siyasar ƙasa da ƙasa, inda tuni ta jagoranci shiga tsakani a rikicin Isra'ila da Hamas, tare da samun nasarar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta wadda ta dare a baya-bayan nan, yayin da abokiyar hamayyarta a yankin Gulf wato Saudiya ke karɓar bakuncin tattaunawa kan yaƙin Rasha da Ukraine.
Rahoton Muhammad Tijjani Hassan kenan. Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. 'Yan kasuwar shanu da masu ruwa da tsaki a harkokin kiwo da kasuwancin shanu daga shiyar Arewa maso gabashin Najeriya sun shiga damuwa kan yadda ake samun taɓarɓarewar harkokin kasuwancinsu saboda matsalolin tsaro da haraji da kuma wasu matsalolin da suke da alaƙa da sufurin shanu zuwa sauran sassan Najeriya. Alamin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto daga birnin Maiduguri na jihar Borno.
Bayanai daga wasu kasuwanni na yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun nuna cewa tireloli 593 cike da shanu ake turawa yankin kudancin Najeriya a kullum, da ke nuna jimillar shanu 25,499 waɗanda ake kaiwa musamman jihohin Eko da Enugu da Fatakwal da Akwa Ibom da Anacha da Uyo da sauran wurare. Bisa ga rahotanni daga jihohin daban-daban, yanzu a kowane mako a jihar Yobe tireloli 223 ne ake fitarwa zuwa jihohin kudancin ƙasar nan maimakon guda 400 daga manyan kasuwannin shanu 12 da ake da su a jihar, inda a kasuwannin jihar Adamawa kuwa tireloli 200 ne maimakon 300 ake fitarwa daga kasuwannin shanu 12 na jihar. A kasuwannin shanu na jihar Borno kuwa yanzu tireloli 50 ake iya fitarwa a kowane mako maimakon guda 100 daga manyan kasuwanni guda huɗu, yayin da a jihar Gombe ake iya fitar da tireloli 50 maimakon fiye da 80 daga kasuwanni guda bakwai na jihar. A jihohin Bauchi da Taraba ma dai haka labarin yake, inda ake samun raguwar shanun da ake kaiwa jihohin kudu da kashi 50 cikin 100, abin da ke nuna yadda ake samun koma baya a wannan kasuwanci. Ko me ya haifar da wannan koma baya? Alhaji Jafar Ahmad Babba da ke kasuwar shanu ta Gombe ɗaya daga cikin masu hada-hadar shanu ne tsakanin jihohin Arewa maso gabashin Najeriya.
Yawanci yanzu ba a jin daɗin kasuwan. Kaga yanzu kamar ni a duk sati ina tura tirela huɗu, biyar, shida. Amma yanzu a sati bai wuce ni uku ba.
To shi za sakamakon a nan kayan babu shi, yayi karanci, yana tsada. Sannan a can kuma kayan baya daraja.
Shi kuma Malam Bukar Sale Baba Gashuwa daga jihar Yobe ya yi min bayanin dalilin samun koma baya a kasuwancin shanu a yankin Arewa maso gabashin Najeriya.
Akwai ƙarancin kuɗi a hannun masayan saniya, kuma akwai fargaba akan tsaro, musamman kuma akwai ƙarancin guri nan na makiyaya, wanda wani babu gurin zai tare dabban sai kiwo.
Yayin da ake neman mafita kan wannan hali da aka shiga, masana tattalin arzikin ƙasa da masu fashin baki kan harkokin yau da kullum kamar Farfesa Lawal Jafar Tahir na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu sun ba da shawarar hanyoyin da za a ceto kasuwancin shanun.
Gwamnati sai ta yi shigo cikin al'amarin safara na motoci, don saboda ka duba yanzu wannan gas nawa ne litarsa a yanzu, har yanzu ba sauƙaƙi ba. To kuma manyan motocin nan shi suke amfani da shi zuwa kudu. Sannan gwamnati sai ta yi tallafi su makiyayan nan da waɗanda kuma suke da sha'awoyin kiwo na fatinin duka, sai gwamnati ta shigo ta tallafa musu.
Wannan hada-hadar shanu da fatocinsu zuwa jihohin kudanci ɗaya daga cikin harkoki ne da suka haɗa jihohin arewaci da kudancin Najeriya. Al'amin Suleiman Muhammad daga Maiduguri a Najeriya.
Hukumomi a Najeriya sun kasa magance matsalar yaudarar matasa da wasu wakilai wato agents ke yi zuwa ƙasashen Turai da zummar nema musu aiki, inda daga bisani suke damfarar su maƙudan kuɗaɗe tare da yin layar zana tsakanin su da matasan. Matasan dai na ci gaba da ƙorafe-ƙorafe kan wannan mummunar ɗabi'a daga wakilai da ke yunƙurin kai su ƙasashen Turai. Hangen dala dai ba shiga birni ba. Muawiya Abubakar Sadiq na ɗauke da rahoto daga jihar Sokoto.
Ejen ejen sunan da aka fi sanin mutanen da ke safaran matasan da shi, roman baki da kwaɗaitar da matasan da ke faɗawa komarsu na daga cikin kalamai masu jan hankali da sace zuciya da suke amfani da su domin su cimma buri ko wata manufa, inda da ƙarshe matasan kan faɗa garari na hasarar maƙudan kuɗaɗe, cin zarafi, wasu lokuta har da rasa rayuka. Sani ɗan takara Dogon Daji jagoran matasa ne a ƙaramar hukumar Tambuwal ta jihar Sokoto.
To akwai wani wanda ya zo, mutumin ƙaramar hukumar mulkin Jiga ne, sai ya ɗauki waɗannan mutanen su biyu, to ya anshi kuɗin su na cewa na zai musu take zuwa wannan ƙasar Saudi Arabia za a samu musu aikatau, kuma gaskiya ba su samu zuwa ba.
Su dai waɗannan ejen sukan gindaya maƙudan kuɗaɗe ne da matasan za su ba su kafin ko kuma bayan sun kai su ƙasashen Turai. Habiba Aliyu ta ce ƙawarsu ta taɓa faɗawa komar waɗannan mutane.
Wata ƙawata ce wadda muke tare da ita nan lokacin, sai ta ce za ta je ƙasar waje ta yi kasuwanci. At the end dai sai ta tafi Saudiya, ta biya kuɗi wani agent ɗinsu da an ka kai ta da sunan ta fara kasuwanci. Kasuwancin bai yi ba, irin ta wahala ko abin da za ta ci dai mata wuya. Da ƙarshe dai an ka maishe ta gida Najeriya, bata samu aikin da ta yi ba, kuma kaga ga kuɗinta da ta biya, ta yi asarar kuɗinta.
Irin yadda ake shafawa matasan mai ga baki ana nuna masu arziki yanzu yanzu har da ko zuwa wasu ƙasashen Afirka. Masana zamantakewa irin su Farfesa Tukur Muhammad Baba na Jami'ar Tarayya da ke birnin Kebbi ya ce akwai abubuwan da ake kitsawa matasan ga son zuwa ƙasashen Turai.
Irin farfaganda da yara ke ji cewa ƙasashen waje akwai aiki, akwai arziki, sannan kuma a nan gida akwai matsaloli na tattalin arziki, ba ayyukan yi, don haka sai ka ga mutane suna tsammanin in sun je ƙasashen waje ɗin a cikin lokaci ƙanƙani za su yi kuɗi.
To amma kusan kullum hukumar NAPTIP da ke aikin daƙile safarar bani Adama a Najeriya tana cewa tana aiki ba dare ba rana domin ganin sun kawar da wannan ɗabi'a. Hajiya Hassana Mika'ilu ita ce jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar NAPTIP a jihar Sokoto.
Muna zuwa tashoshi na shiga mota haka mai wayan ma mutane kai, sannan muna da haɗaka da su NURTW don koda sun ga an zo za a yi safarar yara, ga alamun da za ku yi ku gano cewa waɗanga safarar su za a yi.
Masu muguwar sana'ar ta yaudarar matasa zuwa ƙasashen Turai na fitowa da salo kala-kala da ɗana tarko, musamman a kafafen intanet, inda suke yaudarar matasa masu dogon kwaɗai da zumar za su samar masu da rayuwa mai inganci. Muawiya Abubakar Sadiq daga Sokoto a Najeriya.
Manoman dankalin Hausa a Najeriya da ke gudanar da noman rani sun fada garari sakamakon ɓullar kwari a gonakinsu, lamarin da ya janyo musu asarar maƙudan kuɗaɗe bayan shafe watanni da dama suna gudanar da harkokinsu na noman rani. Wakilinmu daga Kaduna, Ibrahima Yakubu, na ɗauke da rahoto.
Manoman dankalin Hausa lokacin rani a Kaduna, Najeriya da ke girba abin da suka shuka irin wannan lokacin sun koka ainin bisa ga ɗumbin asarar da suke tafkawa. Lamarin da ya sanya ɗaruruwar manomar gabar kogin Kaduna da ke wannan noma shiga cikin wani yanayi sanadiyar lallacewar amfanin gonakinsu. A cewar dai ɗaya daga